Kuna jin wannan karatu. Yace ba'da ma asaru alal mukhdaji, sai ce lallam yabqa fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa salasatun lakana ahaduhum ala ra'ayi haula'i innahum lafi aslabir rijali wa arhamin nisa'i. Yace ai rufi'atil aqlam wajaffati suhuf, suna cikin mahaifin mata, mana wasu sun shiga ciki, wasu kuma suna karan karmun maza, ba a ma yi cikinsu ba tukun, amma za su yi ta tahowa. Allah kar ka samu daga ciki. Don haka masu tunƙawo su sun zo da da'awa da take raba ɗa da ubansa, ta rabawa da ƙaninsa, ta raba miji da matarsa, ta raba makoci da makocinsa, aboki da abokinsa, su ɓata su daina magana. Suna ganin wai garɗin da'awar ne, ba haka ba ne. Ita wannan da'awar ba harshensu ba ne yake kira gare ta, rubutu ne. Duk waɗanda za su bi su daga gayyan matasan nan tun suna karankarman iyayensu an rubuta dawa wannan hanya za su bi. Don haka duk yadda babansa ya kai ga ƙaunar Allah da annabi, in an rubuta wa ɗansa haka zai zama, ba yadda zai. Haka imami ya ce. Allah ka kare mu, ka kare mu, ka kare haulanmu. Ayyuhal qari'u, ya kai mai karatu, qaw awrattu alayka hadhihi al-ahadisa, na kawo ma waɗannan ahadisu fi gayatil ikhtisar, a taƙaice. Wasu aktafi inda ardiha ala mujarrad muqarana, zan takaita kan gwaji awo tsakanin baina madalulati hadhihi riwayati sahiha, abin da sahihohin suke nunawa, abin da riwayoyin sahihai suke nunawa. Zan takaita kan ardi kawai. Wa baina ma qad sabaqa zikru min al-intiyakat allati wajjaha Ibn Taymiyyah an-Nasibi. Me yasa na kawo wannan riwayoyi? Hada su gu ɗaya shi zai fito da irin abin da Ibn Taymiyyah ya dora al'umma kai na bata in mun hada waɗannan riwayoyi. Wa mun gairu ya fa'alaha, banda shi wa zai iya wannan? Na wa amirul mu'minina wa maulahum, kan haƙƙin sarkin muminai, majibincin lamarin muminai da shaidar manzon Allah. Bismin raddi ala rafida, da sunan zaka yi wa shi a raddi, kuma amma ya zama na cin mutunci ga shugaban muminai kuma sarkinsu. Wa bi hadha insha Allah ya tamayyazul khabisu min at-tayyibi. Ta kan wannan gamawa tsakanin nassi da nassi da fito da madalulin nassi, za a gane abin da ke mai kyau daga mara kyau. Wa yadhhabu zabadu jufa'an, kumfa za ta tafi a banza. Wa yabqa ma yanfa'un nasa wa yamkusu fil ard, abin da zai amfani mutane kuma zai wanzu ya tabbata a ban ƙasa. Fa aqulu musta'inan billah, ina faɗa bisa taimakon neman taimakon Allah. Qaulun nasi bi, to ga amsoshin za mu fara bashi na wannan dogayen zantuttuka. Sun ce da imami kaza, sun ce da ito, ga amsoshi. Faɗinsa wa Abubakrin wa Umar wa Usman laysa fil ummati man yakdahu fihim. Abubakar da Umar da Usmanu babu cikin al'umma mai sukan su. Wa za minhu hawa wa dalalun. Wannan maganar jama'a magana ce ta sarrai kuma bata ce. Nas'alullah an yahdiyahum wa iyana ila sirati. A haka ne, wa hadha minhum ko hawan wa dalalun, nas'alullah. Eh, tsallake ne? To ina ne inda muke? Laysa fil ummati man yaqdahu fihim illa ra'ayi, haka ne, illa rafida. Ba mai sukan Abubakar da Umar da Usmanu sai rafida kawai. To a nan nace sahihun, abin haka yake, anna Ababakarin as-Siddiq wal Faruq Umar la yaqanu fihim siwa rafida. Gaskiya ne, sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Sayyidina Umar al-Faruq radiyallahu anhu, babu mai sukan su sai batattun yan shi'a. Wa za minhum hawan wa dalal, kuma sukan sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar bata ne. Nas'alullah an yadiyahu iyana ila siratus saw, muna roƙon Allah ya shiri masu yi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa amma Zunnuraini Usman, amma Sayyidina Usman Zunnuraini radiyallahu anhu, faqad da'ana fi kasiru mimman laysu rafida.
Akwai mutanen da suka soke shi wanda ba 'yan shi'a ba. Ina son mu ba komai haƙƙinsa, shi kan ba mu ga a ɓangaren sunna suka a haƙƙin Sayyidina Abubakar ba. Haka Sayyidina Umar, amma Sayyidina Usmanu a cikin sunna ma akwai masu sukansa. Magana ta gaskiya.
Arifin billahi.
Mafi ɗa'ini na fi kasirun min kibarin sahaba, cikin masu kan na haɗa manyan sahabbai. Magana ce ta ilimi, dan sun soke shi wannan bai rushe kimansa ba, amma faɗa abu yanda yake. Akwai manyan sahabbai da suke sukansa. Bal kana fi ru'usil kharijin alayhi man shaidu bai atar Ridwan. Wannan ma yaƙi da aka yi na taware gare shi wanda ya kai ga kashe shi, a cikinsa akwai sahabban da suka halarci bai'atul Ridwan ta shajara, akwai su a wanda suka siji da hannu a kashe shi. Wannan shi ne a littattafai, bai dace mu ƙarya ba mu ce babu bayan akwai. Eh, wa fihim badariyun aidan, kai a waɗanda suka hura wutar yaƙarsa suka halatta jininsa, akwai ma sahabban da suke sun halarci yaƙin Badar, a wanda suka halatta jininsa. Wannan bai nuna ba ya rushe ba, amma dai waƙi haka abin yake. Saɓani ne na fahimta, nan mun yadda ijtihadi ne, da mu karɓi wannan a nan.
Arifin billahi.
Amin. Zakartu hadha, na faɗi wannan, walaisa anni u'ayyidu da'ana fihi radiyallahu anhu, ba ina nufin ƙarfafi tunanin sukansa ba, ba ina nufin in dasawa mai karatu tunanin sukansa ba. Balli ada'i wajibil amanati allati amara Allah ta'ala bi mura'atiha. Na faɗi wannan ne dan ni ina son faɗi abu yadda na gan shi, domin Allah shi ya umarce mu. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Umarnin Allah ne, bai dace mi ƙarya ba. To fi aqwalina wa af'alina wa jami'i tasarrufatina fi haqqi ayyan ko ayyin kana. An ce mu faɗi gaskiya a maganganunmu, ayyukanmu, tasarrufinmu, yadda ta faru, kar mu canja. Wa ma qaulun nasu bi faɗin Ibnu Taymiyya, wal khawarijul mukaffiruna li aliyin waluna Aba Bakrin wa Umara wa yataraddawna anhuma. Shi tace jumlarsa ta biyu ko? To ga amsa. Ai khawarijun da suke kafirta Ali, suke nasabta Ali ga zalunci, suke ce mai kaza, suke ce mai kaza, wal iyadu billah, suna jibintar Abubakar da Umar, suna yi musu taraddi, mana suna ce musu radiyallahu ta'ala anhum. To fi naqdihi aqulu bima qala man wasafa Ibn Taymiyyah wa qalu, a nan na aje fasali na raddi gare shi kan wannan magana ƙarƙashin wata, ba zan ce ba'a ba, sai in ce sifa da malamai suka, waɗanda suka san Ibn Taymiyyah sani na haƙiƙa suka bashi. Nan na cewa sani na haƙiƙa saboda kakkurudu za ku ga wasu daga malamanmu sun fahimci Ibn Taymiyyah bai sun yabe shi, sun yabe shi gwargwadon fahimtar su da shi saboda adalcinsu, tare da za ka ga shi yana zagin su. Amma fi sabilillahi mafi yawan waɗanda suka yabe shi da waɗanda suka samu damar bincike kansa tun ma a rayuwarsu suka dawo daga yaban. Abu Hayyanan Nahawi abokinsa ne, da ya rudu da shi a farko ya masa lamma atana taqiyuddini la halana da'in ila Allah fardun ma lahu wizru. Amma da ƙarshe ya akai, ka duba tafsirinsa ka ga kace-kacen da yi da shi a ciki. Kuma ya ce duk wanda ya haka yarwaici wannan kasida ya goge ta, kuma ya sa aka goge daga diwaninsa. Badaruddin ibn Jama'a, wanda Ibn Hajar yake cewa shine wanda yake iya wa Ibn Taymiyyah kamun kaza kuku a muƙabala, ka annahu dairun ya niddu, kamar tsuntsun ne da kuku ya kama zai yanka shi, yana pak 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 pak, ba zai hana a yanka ba. Haka yake mai, shi yake iya takura shi da hujjoji, ya sa shi rawar kafa, ya dinga da'awa iri-iri, har ma ya da'awar tuba da shi ba shafi'i ne. Wannan duk zan ba su tsarabarta a cikin ababil, saboda sun tsananta gun faɗar wani ma ya bi shi, wani ma ya bi.
Wani ya biye shi, wani ya biye shi ma mu je ma ba su gane shi daga baya ba. Mu je ma sun tafi kan yaban, sai bincike ya nuna bisa kuskure suka yaban, sai a bi su. Wannan ba za ta karɓe shi ba, abin da aka faɗa yi warware. In ya tabbata shi ke wancan yabo ya zama shirmi. Dama shi yabo ba na Allah ba, ai lalibe ne a duhu. Zai zama haka, zai zama ba haka ba.
Arifin billahi.
A ciki da suka daku a cikin ma'ajil suka ce min ya kai wannan aka yi zagi kamar da suka saba. Aka ce ka dinga ladabi, ka dubi shekarun Ibn Taymiyyah, ka dinga ladabi, kuma ka daina muna na zato. Hujja ce ta ƙare, aka koma usulubin rafkata da ayoyin kyautata zato da hadisan kyautata wa mumini zato. To shine na yi lamba kan nace wannan kiran yayi min daɗi ya fito a bakinku, amma Allah ya sa da gaske kuke. Na ja musu lambobi kar nace ga sharuɗa, zan kyautata mai yabo ga sharuɗa, da zato da yabo duk zan kyautata ga sharuɗa. Daga cikin sharuɗan mafiya girma, kuma ku kyautata wa sauran jagororin mutane zato. Mun yadda mu bar wa Allah hisabin rigiman nan, ku janye duk abin da kuke faɗa kan namu gwanayen, mu janye wanda muke kan Ibn Taymiyyah yau. Kuma da saboda shugabanninmu sun tafi su a neman gabawa da ya za su haɗu da Allah lafiya, sai kuka ɗauka bai da dauɗa ne, sai suka ɗauka tsarkinsa ne. To kuna ganin yanzu kamar ni da ba komai ba nake samu waɗannan marƙan da wallahi tallahi billahi ko malaman su fararen ba za su iya ban amsan maganganun nan da nake ba, wallahi tallahi billahi. To kun ga yaya kuma manyan malamai, ai manyan malamai sun bi hanyar takawa, suka kauda kai. Shine nace musu to alhamdulillah kun yi sa'a mure nan da aka yi mana kenan. In a shirye kuke ku janye zagin shugabanninmu, mu janye ba ku bayani kan naku, domin mu ba zagin sa muke ba, mu taba zagin sa. Kullum ma a nan teburin cewa muke Allah ka ji kan Ibn Taymiyyah. An ba mu taba jin sun ce misali Allah ka ji kan Ibn al-Faridi, ko Allah ka ji kan Ibn al-Arabi, ko Allah ka ji kai har su Imam al-Ghazalin nan. Jiran lokaci suke a gun su kafirai ne. Su Abu Hamid al-Ghazalin nan ma ƙwarai a gun su kafirai ne. Su Fakhruddin Razi. To, saka wannan littafi muhimmi ne. Ku yi addu'a Allah ya gaggauta fito da littafi. Ba ƙaramin muhimmin littafi ba ne wannan zai fito. Sai ya fi muƙaddiman nan muhimmanci. A kira sallah zakir. Lokaci ya yi, a kira sallah.